A riƙe harshe. Ka daina rubutu a Facebook kana zagin uban kowa. Ka daina fitowa a TikTok kana rasar kunya. Na rantse da Allah akwai abin tsoro. Bari in ba ku misali. Yanzu akwai makaɗa da yawa sun mutu ko? Akwai makaɗa da yawa sun mutu, ba sa wannan duniyar. Kiɗansu yana duniya ko baya nan? Yana nan. Yanzu haka sai a nuna wani mutum a TV yana kiɗa, yana shan sigari ko yana shan giya, amma kuma yana lahira. Sai an gama sai a ce marigayi ne. Irin wannan tarihin kake son ka bari a kanka? Ka yi magana mana. Wannan tarihin kake son ka bar ma kanka? Wa ya sa ka zo ka yi TikTok kana rawa da 'yar mutane? Shi za ka bari fa? Na rantse da Allah, in tsufan ka yazo za a nuna maka. Kuma in ka je lahira, wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi. Kowane mutum da ka sani mun sa masa kaset a wuyansa. Yanzu haka Allah yana recording, banda wannan recording din. Duk abin da muke faɗi Allah yana recording. Shi yasa yanzu zaka ga wani a duniya yana karatun Alƙur'ani ya toshe kunnuwansa, kuma yana lahira. Ka dubi irin su Khalilul Khusari, ka dubi irin Aliyu Jabir in an sa bidiyonsa, ka dubi irin su Mashawi. Kai yanzu zaka ga waɗannan mutanen suna rera Alƙur'ani, kai musu zaton banza. To kuma zaka iya daidaita shi da wanda ya mutu yana rungumar mata, yana shan giya, yana waƙa? Zaka iya haɗa su zama ɗaya? Yanzu wannan tarihin kake son ka bar ma kanka? Irin wannan tarihin matashi yake so ya bari? Ya fito yana nuna azzakarin shi wai TikTok, yana rawa, ana nuna shi. Kaga yar musulmi ta fito tana jijjiga jikinta. Yanzu wannan shine ƙarshen ki. Zaki tsufa ba, wataƙila ki tsufa ba idanu, wallahi komai Allah zai iya yi. Wataƙila ki tsufa ba ki da ƙafa, wataƙila wannan abin da kike kaɗawa Allah cusa mishi kansa. Duk Allah zai iya yi, na rantse da Allah. Ko Allah ba zai iya ba? Kuma shine za a zo ana nuna ki bayan kin tsufa da irin wannan tarihin. Kai, duk wanda bai kiyaye kansa ya gina ma kansa gaba ba, na rantse da Allah sai yayi nadama. Wallahi duk wanda bai kiyaye ma kansa ba zai yi nadama. Ka nema ma kanka daraja, ka nema ma 'ya'yanka daraja, ka nema ma iyayenka mutunci, ka nema ma 'ya'yanka mutunci. Amma yanzu ka zo wai TikTok, ka samu wani abu wai TikTok. Kai ka san abin da ya sa masu ga kago wannan TikTok din? Yanzu ko rigunan da wasu matasa suke sawa, na rantse da Allah ba su san ma'anarsu ba. Ka zo mu gaya maka. Wasu rigunan da kuke sa kuna shiga masallaci, wallahi ba ku san ma'anarsu ba. Wasu wanduna da kuke sa, wallahi ba ku san me yasa aka yi su ba. Wasu aski da kuke, ba ku san me yasa aka yi su ba. Duk suna da manufa a duniya. Ka je ka dubi wani littafi da ake kira Khatarul Yahudi, hadarin ba Yahude. Ni ina da shi a cikin laburare na. Na rantse da Allah, ko wannan wayar da ka ga ya mata idanu ɗaya, wallahi akwai manufa a jikinta. Wata wayar zaka ga kyamarar ta abu uku ne, wani ɗaya ne, wallahi duk suna da manufa a kansu. Kai baka sani ba ne. Ba za ka san wannan ba sai ka zo an ilmantar da kai a addini. Kuma haka kawai sai ka gan mu ka ce wai gardawa ne, wai ƙauyawa ne, antisocial ne su. Wa ya ga maka antisocial ne? Na rantse da Allah ƙarya kake. Ni ka san ba antisocial ba ne. Ai ko daga gani na ka san wayayen mutum ne. Ni ba zuga kaina nake ba, amma dai ka san ba da ƙauyanci. Ko kana da magana? To ba ga irin ta ba. Duk kowa ya yi shiru, ba magana kenan. Allah ya muku albarka. Eh, Allah ya tsare wannan garin.